Lokaci ya yi a ce yau ya ma ayyana an yi an gama. In ya ayyana aka yi aka gama, abin da ɗaya ya rage, za a zo a yi rabon gado tsakanin su APC da an ka iske da PDP da ta faɗa musu. A ba kowa nashi haƙƙi, shi abin da an nashi a jam'iyyance a bashi, su kuma abin da an nasu a gwamnatance a bashi, shi kuma abin da nashi a gehen party a bashi. You understand? A sake tsari na wa zai takara kaza, wa zai je Senate, wani gehe zai ɗauki rep kaza, wani gehe zai ɗauki state assembly member kaza, saboda ba a ɓari a kwashe duka. Ita APC lafira ce, duk wanda ke son mutuwa ya faɗo cikin ta, kuma in ka faɗo ka mutu. So in ka auna kalan wankan waɗanga duk da sun ka wuce, ya bambanta da na Dauda Lawal. Kwanakin da ake a yi constituting emergency committee na gaggawa, a gano da wa da wane ya kamata a ce yau ya ci gajiya inda an ka hito, a kwatanta. Allah ɗaya ka iya ma kowa duka lokaci guda, amma in an ka rage percentage ɗin ya kasance su ma an duba su, abun zai yi tasiri. Na biyu kenan. Na uku, su kansu jam'iyyar APC yanzu da za su karɓi gwamna cikinsu, in mai afkuwa ta afku, lokaci ya yi. Zaɓen da an kai, summary of it, na taɓa faɗa maka ko nan ba zan iya buɗawa ba, security purpose. Akwai national interest can ciki da an kai. Sannan su 2023 ba ainihin 'yan jam'iyyar PDP ƙuri'unsu na kai Dauda Lawal ba, a'a, with higher vote daga ita jam'iyyar ta APC. Wannan kalma da anka kira ta wake da shinkafa, amin nan da malaman addini sun ka faɗi, wala tajassasu, in an ka matsa da bincike ana iya cimma abin da ba a buƙata. Mu jingina wannan, akwai abin da ya kada shi. Wannan Dauda Lawal akwai bambancin wanka ne da duk waɗancan da ka faɗi. APC ba za ta sa Dauda ya canza daga inda yake ba. Shiga APC ba za ta kawo naƙasu ga harkar tsaro ba. Shiga APC za ta ƙara contributing toward developing harkokin jihar Zamfara. Shiga APC, federal government za ta zo fully into the rescue na jihar Zamfara. Shiga APC, opportunities inda aka rage waɗanda ba a samu ba, da ikon Allah yanzu za a same su. Waɗannan su a abubuwan da muka hasasa.
Kuma barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin masu fashin baƙi na siyasa a jihar Zamfara, wanda masu magana sun yi gaskiya da sun ce waƙa bakin mai ta tafi daɗi. A za mu so ka fara gabatar mana da cikakken sunanka.
MD Mai Burodi, kamar yadda ka buƙaci ka in ga sanar da masu kallon mu gida da waje, sunana Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, malami a kwalejin horar da malamai zalla mata ta garin Gusau, wato Federal College of Education Technical Gusau. At the same time kuma coordinator na Network for Justice, kuma mai riƙe da kambun coordinator na Young Shall Lead a jihar Zamfara.
Comrade, duk mai bibiyar kafafen yaɗa labarai, musamman wannan kafa ta ta Mai Biredi TV, ya san ka kayi suna musamman wajen fashin baƙi akan al'amuran da shafi siyasa da jagoranci, musamman a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Wanda a kwanakin baya mun taɓa wata hira da kai wadda muke tattaunawa da kai musamman akan halin da jam'iyyar PDP take ciki da kuma hasashenka na akan abun da zai iya faruwa a ita jam'iyyar PDP, wanda ka bayyana cewa dole ko mutum na son PDP ko bai ƙaunarta, a dolen dole duk ɗan PDP ya bar jam'iyyar, domin ta kama hanyar, ko in ce jam'iyyar na kan hanyar da ko da mutum ya kasance cikinta, to za a iya zaɓe da ƙarshe a ce zaɓen da an ka zaɓai ya kasance zaɓen banza ne. Sai zuwa yanzu an waye gari a kusan mafi yawan gwamnonin da a jam'iyyar PDP a kusan dukkansu sun bar jam'iyyar. In ka ɗebe gwamnan jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal, da kuma gwamnan jihar Bauchi, a Bala Muhammad, sai kuma guda daga kudancin Najeriya, wato Seyi Makinde, a waɗanda su ne kurum sun ka tsaya a cikin jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ke da gwamna sama ga 10. Wanda ko shi Bala Muhammad wanda aka ganin kamar shi ne jagoran jam'iyyar PDP a Najeriya a halin yanzu, akwai ƙishin-ƙishin da ke cewa shi ma yana gab da watsa ruwa. A haka zalika shi ke ne gwamnan jihar Zamfara, a labarai sun yi nisa a cewa zai bar jam'iyyar ta PDP.
A matsayinka na ɗan gwagwarmaya mai fashin baƙi a al'amuran siyasa, me za ka ce akan wannan yanayi ake ciki a halin yanzu?
Masu kallon mu gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Da farko, mai burodi, zan yi ma Allah godiya, mai kowa mai komi, wanda ya gwada mana wannan rana ta 7 ga watan Maris, shekara ta 2026, daidai azumi yau in mun kai yana ƙwara 18. Alherin da a ciki Allah ya sada mu da shi, buƙatocin mu na alheri Allah ka biya su. Jigo ga wannan magana shine ni Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, sai dai in ce na gode ma Allah bisa ga matakai kamar haka. Na hanga, na hasaso, na fasa, na buɗa, na haɗa, na raba, na fitar, kuma Allah ya gwada mana haka ta tabbata. Ba wai shirye-shirye na kankama ba, shiri ya yi nisa. In ana kai kashi 95, ya kai kashi 95, abin da ya rage a yi formalizing bai da yawa. Najeriya kacokan da ta ɗauki wani cardinal direction ƙwara guda na cewa mutane na hasashen kenan duka za a juya a koma one party system, duka APC, kowa APC, kowa APC. To gaskiyar magana shine ita aƙida ta siyasa duk sanda ta juya, to wanda a cikinta shi ma yana ɗaukar matakai ya ce bari ya juya don ya daidai da zamani yadda ta tafi. SDP da ADC da aka yi, an yi su kacokam domin a tarwatsa tafiyar siyasar President Bola Ahmad Asiwaju Tinubu. Shi kuma sai ya ɗauki matakai na cewa bari gwamnoni ma da a ciki a sake dawowa da su. To bisa ga abin da muka hasasa, sai muka gano cewa lallai haka za ta faru, kuma ta faru. Wanda ma adda nauyi, wanda a cikin jam'iyya ba ta adawa mai bi mata ba, mai gwamna ƙwara guda a cikin Najeriya, ma'ana NNPP. In za ka iya tuna, mai burodi, nan cikin gidan TV ka na faɗa na ce hasashe ya gwada mana cewa shi kai ne zai bar jam'iyyar, kuma alhamdulillah yau an kwana an tashi da shi ake damawa, yana cikin masu ruwa a tsaki a cikin jam'iyyar APC. To wannan ba shi ba ne duka gabaki ɗaya. In an kai aka ƙare, akwai abu biyu da ya kamata shi His Excellency gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ɗauka. A PDP a jihar Zamfara gida biyu ta kasu. Akwai 'yan PDP aƙida waɗanda tun farkon siyasa ta 1999 suke cikinta. Ba a taɓa cimma gajiya a ce akwai gwamnati suna ciki ba sai wanga lokaci. Suna nan. Akwai dattijai ciki, akwai middle class, akwai matasa. Akwai waɗanda har inda yanzu ka magana gwargwado layi bai da kaiwa gare su ba. To yanzu kuma abun ya sake juyawa. Me ya juya shi? Yau a ce Dauda Lawal ya ansa cewa ni Dauda Lawal gwamnan PDP na koma APC. To gaskiyar magana, sauran waɗanda sun ka rage, har dai 'yan PDP aƙida, 'yan PDP amana, waɗanda layi bai kai gare su ba, kashi na ɗaya kenan. Da waɗanda suka yi APC inda aka fito suka ɗaga takardunsu, ni SA ne kaza, ni SSA ne kaza, ni DG ne kaza, waɗanda layi bai kai gare su ba, yanzu a zo a ce an sake haɗewa gamewa za a yi a raba, su ma da layi bai kai gare su ba, abun zai yi nauyi. Shawara nan mafi a'ala cikin kwanakin da ake, a yi constituting emergency committee na gaggawa, a gano da wa da wane ya kamata a ce yau ya ci gajiya inda an ka hito, a kwatanta. Allah ɗaya ka iya ma kowa duka lokaci guda, amma in an ka rage percentage ɗin ya kasance su ma an duba su, abun zai yi tasiri. Na biyu kenan. Na uku, su kansu jam'iyyar APC yanzu da za su karɓi gwamna cikinsu, in mai afkuwa ta afku, lokaci ya yi, adadi ya kai, an ka buga, an ka yi declaration, to su kansu ya kamata a ɗauki matakai. Me matakan da ya kamata a ɗauka? Akwai waɗanda tabbas su ɗan APC sun san sun yi su, sun san sun musu abubuwa ciki na ci gaban jam'iyyar tun daga inda an ka hito har inda ake da kuma inda ake hasashen zuwa. Su ma kansu in an ka tashi wurin rabon gado, rabon ganima, a san daidai inda an kai placing kowa, ya kasance kai inda an ka kai ka sheɗa, lallai sheɗan nan da an ka aza ka bisa gare ta ba a cutar da kai ba. Allah ɗaya ka iya daidai, na sake maimaitawa, amma dai an hakutunta an ka rage meaningful percentage, ana iya cimma abubuwan da annan. Waɗannan su ne abubuwan da ka kaiwa su kawo waɗanda ya kamata a duba.
Abu na gaba da nake so in yi bayani kan shi, wannan ya shahi siyasa amma kuma rayukan al'umma ya shafa. What is that? Yau in ka duba, Mai Burodi, ka cokam a alƙibla ta aiki a cikin jihar Zamfara, akwai gehen da ya kamata a ba kulawa ta musamman. Ga wannan aiki naku da kuke yi na jarida, ku fa private proprietors ne na online a TV. Akwai conventional medias owned by the state government, irin gidajen rediyo, irin gidajen TV, irin gidajen jarida. Manya-manyan da ke riƙe da wuraren nan, kamar irin mu uwayenmu, Allah shi kai rahama cikin kabarurrukan su, Allah ya karɓe su, babu su, da irin su what they call it, Baba na Ayi Salihu da sauran manya-manyan 'yan jarida da yau babu su. Waɗanda suka rage yanzu suna gab da ritaya, wasu wasu sun aje. Ya kamata gwamnatin jiha ta yi reviving wannan aiki naku na jarida daidai da ku yanzu yadda kuka yi kun ɗauki alƙibla, saboda duniya gaba ɗaya kacokam ta dogara kanku yanzu. Huskoki nan suke, tunani nan yake, because kuna kai saƙuna, kuna iya ƙoƙarin ku, manuhohi na isa, sai dai a yi godiya ga Allah. Su kuma sauran conventional media na jiha, ya kamata gwamnati ta sani ba da daɗewa ba waɗanda sun ka rage in sun ka wuce, akwai yiwuwar aikin ya samu naƙasu, saboda babu expert na gaba waɗanda ka iya riƙawa. An ƙi ƙwararru, an ƙi recruiting 'yan jarida long ago, ana ba da emphasis ga gehen karantarwa kawai. Ko ita jarida ya kamata a ce an yi recruitment, an ɗauki ma'aikata ƙwararri, an ci gaba da training and retraining waɗanda za su aje aiki ko kuma waɗanda sun ka aje amma they are still energetic, suna da ƙarfi ga jikinsu. Shi aiki na jarida ba a ritaya, ajewa ake yi a jingine for some time na an cimma shekaru, saboda shi is a practical profession wanda yi ne za a yi. Yanzu misali, Director Information Services na Ministry of Information, you understand, gab yake da ya aje. Ina magana ne nake tambaya wani, ina Ilyasu, ya ce ai Ilyasu yana gab da ajewa. Duka tare da mahaifina suka yi aiki, ya gwada musu sun zanna sun yi aiki wuri guda. Yau su sun rage, waɗanda sun ka rage kalilan su aje. Yau in ya aje aiki, kamata ya from time to time, you understand, sauran 'yan jarida da suka rage a ɗauko su a zanki training and retraining in house, kamar matakai da aka ɗauka, an tura conventional what they call it, medias journalist, waɗanda 'yan jarida na yankin nan, an tura wasu Jos suka ƙara satuttuka, aka tura wasu Lagos. To in ana irin wannan, cost expenses na zuwa can kafin a haɗa a ce an tura gaba ɗaya, from time to time nan cikin gida, irin Zamfara Radio, irin Legacy newspaper, irin what they call it, printing and what they call it, a public whatever, a dinga extracting mutane, a ɗebo, a dinga training and retraining so that suna updating knowledge ɗinsu domin su yi meeting up with other international standards.
Bari mu dawo akan wannan maudu'i namu na hasashen sauya shekar da ake ma gwamna Lawal, wanda kuma majiyoyin sun fi ƙarfi ga cewa jam'iyyar APC zayana. A matsayinka na mai fashin baƙi, ya ganin komawar gwamna Lawal jam'iyyar APC?
Shin komawa ta wace hauji? Komawa tunanin cewa in ya koma wani abu zai iya biyowa baya, negative ko positive, ko a'a ordinary komawa, ko a'a mi an makoma jihar Zamfara? Sai mu ɗauki ƙabli guda domin mu kai shi, sai mu sake dawowa ga wani gehe. Kada ya ɗauki gehen da ba nan kake da buƙatar
To bari mu kalli akan a matsayinka na mai fashin baƙi.
Na'am.
Ka ga ya cancanta shi gwamna Lawal ya bar jam'iyyar PDP kuma APC ta cancanta da shi ya, ko kuma wacce jam'iyya ta kamata a ce?
Ga mahanga ta, daidai inda na jingina da kafaɗata ta hannun dama a koda yaushe, sashe na 39 sakin layi na 1, ni na ga ya kamata daidai ne, ba kuskure ba ne. Tun da daɗewa na hango na ce shi mahita a bar jam'iyyar nan, saboda PDP ta cimma akasi. PDP ba za ta walwale ba, ciwo ne ya riga ya damɓare ta. In aka jira shi, kamar bayanin da na taɓa yi nan gidan tibin ka, na farko dai ba ɗan hotsa ba ne wanda bacci ya ɗauke da jefa dawo cikin ruwa. In bacci ya ɗauke ɗan hotsa da ya jefa dawo, ko da yake ankara Kihi ya gwaigwaye dawon gehe gehe wuf, kahin ya jawo akalar ya ɗauko ya tashi empty. Saboda haka, tunda ba gadi ya kai ba, ba shi an last man standing ba a cikin jam'iyyar PDP, kuma mutanen jihar Zamfara suna da buƙata da shi domin samun continuity na abubuwan da aka ɗauko na developmental project, na abubuwan da aka ɗauko na reviving aiki, na abubuwan da aka ɗauko na liquidating a lot of basussukan da adda ma'ana ga rayuka. Yau an kwana an tashi, ana gab da kai ƙarshen biyan ordinary gratuity na retired civil servant up to September 2025. Education yanzu in ka duba, ko da ba fully ba, ba a za ce quarterly ba, amma kana iya ce mishi halfly revived, da sauran abubuwan da aka yi. Saboda haka in aka dubi waɗanga abubuwa yau aka ce a samu what they call it stoppage, ma'ana tsayuwa gare su yau su tsaya, kaga za a samu akasi ga wannan al'amari. Bisa ga wannan, ni ɗan Zabarma nake ganin ya kamata lokaci ya yi a ce yau ya ma ayyana an yi an gama. In ya ayyana aka yi aka gama, abin da ɗaya ya rage, za a zo a yi rabon gado tsakanin su APC da an ka iske da PDP da ta faɗa musu, a ba kowa nashi haƙƙi. Shi abin da an nashi a jam'iyyance a bashi, su kuma abin da an nasu a gwamnatance a bashi, shi kuma abin da nashi a gehen party a bashi. You understand? A sake tsari na wa zai takara kaza, wa zai je Senate, wani gehe zai ɗauki rep kaza, wani gehe zai ɗauki state assembly member kaza, saboda ba a ɓari a kwashe duka sai wasu sun rasa. Yanzu ne wasu za su samu, ba za a yi daidaito ba a ce 100% kowa ya gamsu.
A ganin cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda akwai wani tsohon sanata ma da kira ta da lahira. Anya kana ganin shigowar a shi a Gwamna Lawal ba ta kai ni lahira ba, musamman ganin irin abin da ya faru da tsohon gwamna a Mamuda wanda ya koma jam'iyyar PDP ya yi wanka? Musamman ya muka kalli tarihin jihar Zamfara, kusan duk wanda ya wanka ya dawo wata jam'iyyar da an zaɓi shiga jam'iyya ya wanka dawo ta jam'iyya, to da ƙarshe kan faɗi mulki ne. A anya baka ganin haka zai iya faruwa daga shi gwamna Lawal, musamman idan mu aka kalli cewa yanayin da ake ciki a halin yanzu, a kusan ma ko waɗanda a cikin PDP ɗin na kuka da cewa ba kasafai yake sake hannu ya miƙa musu ba?
Shi bari in ɗaukar maka lokacin da aka yi na Mamuda ya kasa ƙetarewa between 2011 zuwa 2015. Abu guda ne, kwamiti aka yi constituting, aka turo suka yaudare shi cewa shi gaggauta komawa jam'iyyar PDP lokacin marigayi Yar'adua. Bayan ya koma, the same kwamitin da sun ka yaudare shi su annan gindi da gindi da shi, sun ka hana a ɗaga ko ina, kuma da su an haka da shi. Wannan kenan. In ka dawo gehen former gwamna na Zamfara, ma'ana ministan tsaro na yanzu, Bello Muhammad Matawallen Maradun, ko da aka yi maganar wankan nan akwai ɓarɓashin matsaloli. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko da aka faɗo an cimma matsalolin da an ka ƙi walwale su. Na uku, ana cikin tahiya an ka ƙirƙiri wani abu, wake da shinkafa, inda shi tsohon sanata ya ayyana cewa ita APC lafira ce, duk wanda ke son mutuwa ya faɗo cikinta, kuma in ka faɗo ka mutu. So in ka auna kalan wankan waɗanga duk da sun ka wuce, ya bambanta da na Dauda Lawal. Me ya bambanta shi? Shine shi Dauda Lawal daga can sama kacokam shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da interest gare shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, cikin jigajigai ko ka rena tsuntsu ba za ka ci shi da gashin shi ba. Yau ko hasidun iza hasadun ba ka cewa Marafan Sokoto Abdulaziz Yari bai da structure, bai da relief, bai sauwaƙa ma al'umma, bai tausaya ma mutane, bai ba su kayan agaji. Yau in an ka ce kacokam a hito a yi ƙato bayan ƙato, a tsaya a dubi ƙwayar idon Abdulaziz Yari Abubakar, a ce wanda annan ne ya bi nan wurin, in baka tauna ba gidanku an tauna, in gidanku ba a tauna ba maƙwabtanka sun tauna, in maƙwabtanka ba su tauna ba malamin da ka baku sallah ya tauna, kuma periodically from time to time. Saboda haka in ka duba shi da shi Dauda Lawal da Abdulaziz Yari Abubakar, sai ka tambaya akwai matsala babu ta.
Amma kuma gada kamar ce shekara ta 2023 shi kai nai a Abdulaziz Yari ɗin, duk da muhimmanci ko in ce duk da tasirin da ke da shi a siyasance, shi an ka ba ma shugaban yaƙin neman zaɓen gwamna Lawal, ko in ce a Bello Matawalle, amma kuma duk da haka nan an ka faɗi zaɓe.
Ina zuwa. Faɗuwar zaɓen da an kai, summary of it, na taɓa faɗa maka ko nan ba zan iya buɗawa ba security purpose.
Akwai national interest can ciki da an kai. Sannan su 2023 ba ainihin 'yan jam'iyyar PDP ƙuri'unsu na kai Dauda Lawal ba, a'a, with higher vote daga ita jam'iyyar ta APC. Wannan kalma da anka kira ta wake da shinkafa, amin nan da malaman addini sun ka faɗi, wala ta jassasu, in an ka matsa da bincike ana iya cimma abin da ba a buƙata. Mu jingina wannan, akwai abin da ya kada shi. Wannan Dauda Lawal akwai bambancin wanka ne da duk waɗancan da ka faɗi. Da ikon Allah za mu saitu daidai ba tare da karkacewa ba. Da ikon Allah wankan shi ba zai ba da negative response ba daidai da waɗancan da sun ka fito. Why? Because an auna shi, an gwada, tested, trusted, ana kan ayyukan waɗanda a ciki, waɗanda ka iya riƙawa a kai inda za a bai da matsala da su. In kuma bai da matsala da su, yanzu akwai wani plus and minus da za a yi. Ba ni son a ji baki na, amma alamu sun nuna ana gab cikin jigogi waɗanda ke jayayyan ma su dole su 'yan takarar gwamna ne. Akwai wanda abin da zai cin mai yanzu gwamma a bashi shi da a ce gwamna ne ma 2027.
A bari mu kalli sha'anin yanayin da ake ciki a halin yanzu. Wanda wasu na ganin cewa jam'iyyar ga ta APC a jihar Zamfara, kusan al'umma suna ɗaukar waɗanda a cikinta mutane ne waɗanda kusan ba su da nagarta a ga idonsu, musamman akan sha'anin tsaro da sauransu. Wanda yanzu kwatsam ana yabon shi Gwamna Dauda Lawal da cewa ya faro da ƙafar dama, kuma a ce yanzu ya gama kai da suwa. Anya kana ganin talakan jihar Zamfara ba zai ma Gwamna Lawal a bore ba?
Ya zai mishi bore, tunda ita jam'iyya aka to kam kanta ba don ita ake zaɓen mutum ba. Ita jam'iyya an yi ta ne domin ta tsaye da 'yan takara. Jam'iyya an yi ta ne domin 'yan takara su bayyana cikinta. Jam'iyya an yi ta ne domin a ce yau akwai 'yan party waɗanda members ne, su za su tsaye da 'yan takara, su za su yi zaɓe in an tashi. Ba jam'iyya ka mutum ba, a'a, mutum da halin shi, mutum da aƙidun shi, mutum da abin da ya wanda an ka gani. Maganar tsaro in ka duba magana ce wadda ta samo usuli tsawon shekara 25 zuwa 27. Ba yau abun ya fara ba. Kuma gaɓar da aka kai an samu ragewa, an ga effort ɗin da Dauda ya yi, an ga contribution na federal government. In aka ce yau an koma alƙiblar ce da ta ɗauka yanzu ka cokam za ta gangara ta je layi ɗaya. APC ba za ta sa Dauda ya canza daga inda yake ba. Shiga APC ba za ta kawo naƙasu ga harkar tsaro ba. Shiga APC za ta ƙara contributing toward developing harkokin jihar Zamfara. Shiga APC, federal government za ta zo fully into the rescue na jihar Zamfara. Shiga APC, opportunities inda aka rage waɗanda ba a samu ba, da ikon Allah yanzu za a same su. Waɗannan su a abubuwan da muka hasasa.
Idan an ka ce za ka haɗu da Dauda ido da ido, ka ba shi shawara yanzu da ake hasashen zai shigo APC, idan ya shigo, waɗanne irin shawari za ka ba shi ya bi, musamman ganin cewa a wake da shinkafa da aka a shekara ta 2023 da kuma ƙila antifati da an ka samu daga 'ya'yan jam'iyyar APC kamar da ka faɗa, da ya ƙoƙarin ganin cewa guje masu, musamman wajen haɗa kan tsaffin 'yan PDP da za su bar jam'iyyar da kuma su 'yan APC da za a samu a cikin jam'iyyar?
Abin da zan iya ba da shawarori kamar haka a taƙaice. Na ɗaya, duk wanda a cikin jam'iyyar PDP wanda yake tare da shi, in yana da muƙami na siyasa, rep, senate, state assembly member, kuma yana da karɓuwa ga mutanen shi, kuma ya yi abin da ya kamata, babu wani ƙasu gehe ne, percentage ɗin ya faɗo daidai inda yake, a kwatanta a mai adalci. Na biyu, 'ya'yan jam'iyya kafin a ayyana ko lokacin da an ka ayyana ko bayan an ayyana, waɗanda layi bai cimma ba, a yi ƙoƙari layi ya cin musu. Na uku, akwai waɗanda adda muhimmanci su 147 waɗanda layi long ago ya kamata ya kai gare su. An ba ciyamomi motoci na miliyoyin kuɗi, an danƙara musu Hilux, an danƙara musu wa sun riƙa sakatarorin jam'iyya haka na local government, sorry, haka kansila 147, akwai constitutional provision a ba su official motoci. Su ma in an ka ba su suna da kusanci ga jama'ar karkara da jama'ar ruhuna da jama'ar ward da jama'ar local government. Su ma ya kamata a kwatanta a ce ga yadda an kai da su. Akwai wasu tsohin waɗanda an kai ma alƙawali, waɗanda sun kai zama kantomomi, amin party ciyamoma tun kafin a kafa gwamnati, da alƙawalin da su za a yi ma ciyamoma na local government. Akwai waɗanda ba su cimma an kai masu ciyamomin ba, ɗaiɗaikunsu wasu sun samu kantomomi, su ma ya kamata layi mai nauyi ya kawo gare su.
Waɗannan kalan mutane, in an ka riƙe su, an ka riƙe amana su, za a iya cimma nasara ba tare da matsala ba. Ita cin amana in ta faru ga wanda ya kamata a ba abu an ka hana mai, ko kuma wanda adda haƙƙi an ka yi denying ɗin shi, to ana iya cimma yadda ba a buƙata. In aka kwatanta, ko da ba za ka iya yi 100% ba, kalan waɗannan mutane yanzu misali mota 147 ga gwamna Dauda Lawal zuwa ga kansiloli da akwai na jihar Zamfara ba matsala ba ce. You understand? Ciyamomin nan waɗanda ba a samu yima ba wani abu ba su da yawa, su ma an kwatanta an kai, ba matsala ba ce. Senate, a duba kujerar sanata nawa ga PDP at the moment, rep nawa gare ta at the moment, state assembly nawa gare ta at the moment. Shin in an ka tashi rabon gado ya zai kasance? Ina za ta faɗa ta ƙetare, ina za ta shiga ta ɓulle? In aka sa ra'ayi ga wannan abun, wanda adda ability, wanda adda capacity, an kai denying ɗin shi, to ana iya cimma da ba a buƙata. In an ka bi ra'ayi, ana iya faɗawa galam cikin ramin da ba a iya hita. Wannan shi annan shawarori.
Ɓangaren APC fa?
Ɓangaren APC, ita ai in ka duba ita APC a ɗungurungum ce. Me ɗungurungum? Yanzu at the moment in ka duba APC, ko cikin rep suna da Maru Bungudu, you understand? APC ko cikin rep suna da Birnin Magaji Ƙaura. APC a cikin rep suna da wanga da yayi wanka, Gumi Bukkuyum, you understand? So in ka auna kuma, the same APC suna da Bakura, I think Maradun, dan gidan Da Anka da Mahara.
Da Anka da Mahara.
So in ka duba kwara biyar ɗin nan, you understand, da suke da su, to in aka sake dawowa yanzu da aka ce 60-40 aka tunani ga wasu alƙalumma can da ka yawo bisa ga doron ƙasa wanda babu tabbaci in suka hito, ko kuma a ce a'a, an je 50-50, shin waɗannan rep ɗin da an gare su waɗanda ka ci yanzu, da wa da wane ne scorecard ɗin shi ya gwada cewa yayi abin ƙwarai? Tunda akwai waɗanda ba su nunuwa cikin su, ƙwara ɗaya ko biyu nan yankin na ganin cikin South South, not, you understand, West, you understand, ya zama mute, dividend of democracy short, ka fahimce ni? Mu'amalat ta yi nisa, in ka yi magana shekarun nashi ne sun yi nauyi, in an ka matsa a ce ba wurinka ba ne, tare da ubanka ya tashi, all these things, you understand? So in ka auna sauran da sun ka rage su kuma, who and who delivered? Yanzu misali irin Abdul Malik Zannan Bungudu, forget about rep, forget about senator, you understand? He is only serving member House of Rep da ya taɓa all spare part kamar na harkar mota, kowane irin nooks and cranny na jihar Zamfara, lafiya, ilimi, masallatai, everything, babu abun da ba a yi ba, you understand? To sai a sake auna su su APC su gani da wa da wa za mu bari. In ta kai ai elevating wani, a ɗaga daraja ta maybe daga rep a ce bari ya kai sanata saboda capacity ɗin shi ya kai, saboda daidaito ne yanzu ake so a ɗauka. In aka ce daidaito, ana ƙarƙarin walwala matsalar wankan da aka tunanin a yi. Akwai waɗanda inda ba magana wankan ba za a kai ruwa rana ko wurin primary election, dole da su za a kai sai abin da Allah ya yi. Akwai waɗanda magoya baya ne sun shirya tsaf, amma hitowa da waga kalma ta Dauda Lawal zai tsundumo cikin jam'iyyar APC sai ya karya duk garkuwar sauran abubuwan. To bisa ga wannan, in aka tashi neman maslaha, akwai wanda kila zai samu elevation, ma'ana a ɗaga darajar shi daga rep ɗin nan da yake zuwa ga sanata kafin 2031, wanda Allah ya sa ya kai rayuwar shi ta kai. In muna cikin mu ga abin da zai iya faruwa, don ba mu san abin da Allah zai yi ba zuwa 2031. Assalamu alaikum.
Muna godiya.